A musulunci baka da hurumi, ba dama a musulunci wai ka je ka yi hukunci a kansa kai tsaye, sai ka ji daga bakinsa. Idan kana tunanin wane a cikin abun da ya yi akwai kuskure, kai tsaye a musulunci bai dace ka je ka yi hukunci a kansa ko ka je ka yi rubutu a kansa ba, sai ka ji daga bakinsa, sai ka tattauna da shi, ka ji me yake faruwa. Ko da ko wannan maganan tabbas kuskure ne, sai ka tuntuɓe shi, musamman in mutumin kuna ɓangare ɗaya da shi. Shedan fa, ai ba dalilin da zai sa mutum ya ƙi wa Allah biyayya, babu dalili. Amma shedan da ya bijire wa Allah, ya ƙi yin sujjada, duk mala'iku sun yi sujjada, ai ba dalilin da zai hana shedan yi wa Allah da ya halicce sujjada. Amma Allah sai ya tambaye shi. Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Illa iblisa.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Qala ya iblisu.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين.
Babu dalilin da zai sa mutum ya ƙi wa Allah biyayya, ba dalilin da zai sa mutum ya ƙi wa Allah da'a. Amma shaidan da ya ƙi yin wannan sujjadan, Allah maɗaukakin sarki, ku duba duk da girman Allah da matsayin Allah da martaban Allah, Allah maɗaukakin sarki sai ya tambaye shi. Allah ya ce ya Iblisu, Allah ya ce ya kai Iblis, malaka Allah ta kuna ma'a sajidin. Allah ya ce me yasa baka yi sujjada ba? Idan kana ganin akwai wani abu da mutum ya yi na kuskure a musulunci, ladabi ne ka tuntube shi, ka ce mishi me yake faruwa. Eh, sai ya ce maka kaza da kaza ne da kaza ne. In kuskure ne sai ka ce masa to kaza kuskure ne, saboda haka ba daidai bane, haka ake yi ko ba haka ake yi ba, haka Allah ya ko ba haka Allah ya ba. Wannan ita ce Alƙur'ani ya karantar da mu. To amma abun mamaki, wadda kake aƙida ɗaya da shi, ɗan ahalus sunna, zai ga wani abu da yake tunanin kuskure ne a kanka, sai ya fito kawai ya yi magana a kanka, bai tuntuɓe ka ba, bai ce maka wannan kuskure ne ba, bai neme ka ta ƙasa ba, bare ya maka magana. Ahlus sunna, mu ji tsoron Allah, kar mu bari abokan gaba su mana dariya. Ina ahlus sunna, kana ahlus sunna, in kaga kuskure tare da ni, kar ka je social media kana yaɗawa. Ina ahlus sunna, kana ahlus sunna, ina dan izala, kana dan izala, in kaga kuskure a kaina, kar ka je media kana yaɗawa. In ka neme ni, ina karɓan gyara. Ai duk abin da aka ce min kuskure ne, zan bar shi. Addinin namu ne da ba za mu karɓi gyara ba aran ma? Addinin na gidanmu ne, dole mu tafiyar da addini yadda Allah yake so, yadda Allah yake yi. Kar mu bari abokan gaba su mana dariya. Shi yasa yana daga cikin abun da Harun ya faɗa wa Annabi Musa lokacin da Annabi Musa ya dawo ya ga mutanensa sun koma bautan gumaka, ya ce walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifan.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Qala bi'sa ma khalaftumuni.
قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
A'jiltum amra rabbikum.
أعجلتم أمر ربكم. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya tafi ganawa da Allah, da ya dawo ya bar mutanensa da ɗan uwansa Harun. Da ya dawo sai ya ga mutanensa sun koma bautan wasu abubuwan kuma bayan Allah. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce sai ya jefar da allonsa, ya zo ya kama ɗan uwansa Harun yana jijjiga shi. Annabi Harun ya ce fala tushmit biyal a'da, ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ya ce kar ka kama gemuna, kar ka kama kaina kana jijjigawa, ka daina jijjiga ni.
Fala tushmit biyal a'da, ya ce ka bari kar ka min haka a cikin mutane, kar abokan gaba su mana dariya. Yace ka bari sai mun koma gida. Yace in mun koma gida ka bari ka min duk abin da za a yi, amma kar ka bari a cikin mutane mu yi fada a gabacin ranka a kaina mu yi fada ko kuma ka min wani abu a cikin mutane. Yace kar ka yadda da haka, saboda abokan gaba da su mana dariya. Yace abokan gaba da su mana dariya. Ina Ahlus sunna, kana Ahlus sunna, in kaga kuskure a kaina duk inda za a sa a nemi numba na sai ka neme ni. Ni Ahlus sunna ne. In ka je social media kana yaɗa ni, abokan gaba za su mana dariya. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ayan Allah yana so ya nuna mana darasi ne mu musulmai da Ahlus sunna, ko ba darasi ba ne? Ko ayoyin nan da Allah ke kawowa, Allah yana barin su ne kawai mu ji labari? Ai Allah yana so mu ɗauki darasi ne. Annabi Harun ya ce wa Annabi Musa, kar ka jage mu na, kar ka jijjiga ni, kar ka min haka a gaban mutane, kar ka tozarta ni, ka gaya min baƙaƙen maganganu a gaban abokan gaba, saboda za su mana dariya. Ka bari in mun je gida ko duka kake so ka min. Ina Ahlus sunna, kana Ahlus sunna, ka same ni. Eh, wannan abun kuskure ne da sauransu. Gyara waye ba zai karɓi gyara ba? Addinin ai ba namu ba ne, dole mu karɓi gyara, tunda addini ba daga gidajen mu ka fito da shi ba. Eh, duk wani Ahlus sunna yana da kyau ya koyi da Annabi Harun. Ai kissoshin nan da Allah ke ba mu, Alaramma, wallahi ba Allah yana ba mu ba ne kawai mu ji su. Haka ne ko ba haka ba? Laqad kana fi qasasihim ibra. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Amma gyara ai wajibi ne mutum ya karɓe ta. In kai kuskure aka ce ma kuskure ne, wajibi ne ka karɓe ta. Addini ba daga gidan ka zo da shi ba, addini ba naka ba ne, addini ba yar gida bace. Dole ka bi da addini yadda Allah yake so. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kuskurorin mu kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Kuma ina sa ran shi wanda yayi wannan abun bisa kuskure yayi, eh, kila wani abun yake fahimta. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana mu da shi baki ɗaya. Allah madaukakin.